Wannan shine mutumin da ya shuka shinkafa a kan shi. Saboda tsabar kada shinkafarsa ta mutu, a zaune yake kwana ko in ce a kishingiɗe. Kuma halin yanzu magana da nake gaya muku, ya riga da ya karya Guinness World Record. Ya shaida wa manema labarai cewa kamar yadda baya manta yunwan cikin shi, haka baya manta da ba wannan shinkafar tashi ruwa. Kamar da labari yake yawo, wannan mutumin ya haura shekara da shekaru da wannan bishiyar a kansa. Idan shinkafar ta isa girba, zai amfani da madubi ya girbe ta, sannan ya dafa kayan sa ya cinye. Mutane da yawa sun karyata, sun ce wannan shukar ba ta ƙarya ba ne, yana yi ne domin ya samu attention ɗin mutane. Wanda kamar kuka nan take kunce ɗan kwalin kan shi, a inda jijiyoyin bishiyar masu makale da gashin shi. Wata majiya sun tabbatar da cewa ya haura shekara 30 bai wanke kansa ba. Kuma ya haura shekara 30 bai kishingiɗa ya kwanta bacci ba, a zaune yake yin bacci saboda ya san idan ya kwanta bishiyoyin nan nashi za su mutu. Amma fa duk wanda ya san India ko kuma ya san India ya san da cewa kusan wannan ba abin mamaki ba ne. Domin kusan babu irin addinin da babu a ƙasar India. Akwai masu bautawa saniya, akwai masu bautawa ƙasa, akwai masu bautawa tsuntsaye, ruwa, rana, wata, duka. An ce ma akwai garin da in dai aka kama kana cin nama, to wallahi sai dai mamanka ta haifo wani ko kuma ƙafarka ta ƙwace ka. Allah ya sa mu dace.